Cikinta akwai maganar kiyama, ita kuma kiyaman nan za a tashe ta ne ranar Juma'a. Sai Annabi yake gaya wa mutane cewa a irin wannan ranar ne fa za mu wayi garin Juma'ar da ba ta da Asabar. A irin wannan ne fa wata za mu tsinci kanmu gari ya waye, to fa yau ita ce ƙarshe. Haka sai a rinka karanta wa mutane, ana musu wa'azi, ana tunatar da su wannan da sauran. Maza ga surar akwai fawaid a cikinta da yawa na wa'azi, wanda duk wanda ya karanta ya nutsu, to insha Allah za ga ya ƙara imani, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka kasance daga cikin waɗanda alqas sam'a wa huwa shahid, lokacin da ake bayanin ka ba da tunaninka, ka ba da hankalinka, kana saurara, sai ka ji mutum imani ya jau, sai ga ya ƙara nutsuwa, ya ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake karanta Qur'ani imaninsa baya da zuwa, to gaskiya akwai alamar tambaya a kansa. In dai za ka rinka karanta Qur'ani ba ka jin imaninka yana da zuwa, to ka tuhumi kanka, me ya sababa maka haka? Kullum magabata suna ƙarawa suna ƙara imani, suna ƙarawa suna ƙara tsoron Allah, suna ƙarawa suna rage laifukansu, suna komawa kaɗan. Kaga mutum da zai iya sauka 10 bai kwalla ba, amma wata ran sai ka ji daga ya fara sura kan ya gama ta kawai sai dai kai da kyar, amma ya fara jin rau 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 haka da sauran. Amma wani haka za ga ya gama tilawan nan tsaf, zai iya sauka miliyan Allah ko kwalla ba zai ya ɗani ko rau muryarsa ba za ta yi da alamun cewa ya ci tsoron Allah ko makamancin haka ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya sanya Qur'ani ya haska zuciyar mu.
Amin.
Da kuma sanya mu dawamar da mu akan karatu Al-Qur'ani.
Amin.
Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'asa rajulan ala sariyatin fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayaqtumu bi qul huwallahu ahad. Falamma raja'u ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم: سلوه بأي شيء يصنع ذلك. فسلوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل وأنا أحب أن أقرأها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحب. Kun ji ba? Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba'asa rajulan ala sariya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wani ya jagoranci wata tawaga. Sariya ita ce 'yar jama'a kaɗan da za su yi tafiya haka. Sai Annabi ya ce, to wani kai ne shugabansu. Kun san kuma dama duk inda za a yi tafiya aka ce wane ne shugaba, to fa shi ne liman. Duk inda sallah ta kama shi zai wuce a yi sallah, saboda shi ne shugaba, shi ne liman. Ina fata an gane. To wannan bawan Allah sai ya kasance, na fassara hadisin. Fakana ya qara'u li ashabihi fi salatihim, ya kasance idan yayi karatun sallah yaktumu bi suratul ikhlas. In dai zai karanta sallah, in dai zai sallah ya karanta sura ya Fatiha, afwan, ya karanta sura, to sai ya goya da suratul ikhlas. Duk raka'a sai ya goya da suratul ikhlas, ya karanta qul huwallahu ahad. Falamma su kuma sun suka shuru, ba su musaita masa ba, tun da Qur'ani ne ba mu da hujja, amma dai suna ganin dan me ba za ka sai ka wani hadawa kana ka. Falamma raja'u, sanda suka dawo, zakaru zalika li rasulillah, sai suka zo suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa wannan jagoran namu duk sallar da zai, inda ya karanta Fatiha da sura, sai ya kara da suratul ikhlas. Sai Annabi ya ce: salu da ayi shay'in yasna dhalik, ku tambaye shi me yasa yake. Sai suka je kuma fasaluhu, suka je suka tambaye shi, wai me isa da kai mana jagorancin nan duk sallar da kake in ka karanta su Fatiha da sura sai kuma ka kara da qul huwallahu? Faqal, ya ce, bi annaha sifatur rahman, saboda a cikinta akwai siffofin Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Yace fa ana uhibbu an aqra, Ni ina so in ji ina karanta suratul Ikhlas. Sai aka zo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ga amsar da ya bayar. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Akbiru, ku koma ku bashi labari cewa annallaha yuhibbu, shi ma Allah yana son sa, saboda yana son surar da take da su siffofin Allah subhanahu wa ta'ala." Yanzu me yafi wannan daɗi?
Babu.
A ce Allah yana son ka. Sahabbai kaɗai fa suka samu wannan daraja. Da Aisha radiyallahu anha tana zaune fa, Annabi ya ce Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce a karanta miki salama, a yi tabbatar miki aminci daga Allah, aka ce a zo a karanta miki. Amma wai sai ga bakin ɗan adam mutum zai iya buɗawa ya zarge su tare da wannan ƙimar da daraja da falalar da suke da ita. Wai baki zai iya buɗawa ya musu hukunci, ya ce wai sun yi laifi, wai sun yi ƙwace, wai sun yi kaza. Tsabar jahilci da rashin hankali ma. Allah ya ba su ne, Allah ya shirye su.
Amin.
Za ga akwai wuta mai girman gaske. Duk irin wannan nusus ɗin yanzu gashi wannan yadda aka ce ku faɗa masa Allah yana son sa. Kaga idan mutum bai yarda da wannan ba, to ai Annabi ne bai yarda da shi ba. Duk wanda bai, duk Annabi ne ya faɗa, ya ce ku faɗa masa Allah yana son sa a cikin hadisi ingantacce. Na fata an gane. Saboda kaga duk daga zarar kayi tawaye ga shi, to asalin wanda ya yi magana shi ne kai tawaye, shi kai wa tawaye, ba wai sahabin kake tawaye ba. Kuma dama duk yadda za ku ji, za a ji ka ji mutum yana wani cewa sahabbai ba su kaza ba, matan Annabi suna da matsala ka, to ƙarshe sai ka ji ya koma kan Annabi. Dama yana so zai fitar da Annabi, ko ba haka ba? Haka malam gaba da gani yayi ba. Da haka da haka da haka sai aka fara zuwa ana cewa Annabi yayi kaza, ana faɗan munanan maganganu, ana jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na fata an gane. Saboda haka gashi Allah yana son sa saboda yana son suratul Ikhlas. Saboda haka yanzu kai ma ruwanka ne ka koma tsakaninka da Allah, ka haddace surar, ka iya fassararta, ka san ma'anarta, sai kai ma ka ji kana son ta, sai kai ma Allah ya ce ai yana son ka. Kawai bambancin ku da sahabin, kai ba za a kawo duniya ba tunda ba wahayi, amma Allah zai faɗa a sama cewa ina son wani saboda yana son ka. Shi ne kaɗai bambancin. Na fata an gane. Saboda kai ma a yanzu kai za ka samu Ubangiji ya yi shelar son ka a sama. Allah ya faɗa mana in Allah ya so bawa, bawa ya samu kusanci ga Allah, Allah zai yi shelar sansa a sama. Zai ce wane bawa na ina sansa, ya ce da mala'iku ku so shi. Na fata an gane. Sai a sako shelan sansa gidan duniya, a ce Allah ya so wani, mala'iku sun so shi, kuma mutane ku so shi. Duk wanda ya ji yana kinka munafiki ne. Duk mai imani sai ya ji yana son ka. Na fata an gane karatu. Saboda haka wannan Allah yana son sa saboda yana son ne, yana son suratul Ikhlas. Saboda haka idan shi ma mutum yayi wannan da niyyar sunna, ya samu ladan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan bitali hadisin yana gaya mana cewa ya halatta a karanta surori guda biyu bayan Fatiha. Na fata an gane karatu, don akwai malaman da suke cewa bai halatta mutum ya karanta surori guda biyu bayan Fatiha ba. Ya halatta, gashi an samu kuma Annabi bai hana shi ba. Saboda haka ya halatta mutum ya karanta surori guda biyu bayan suratul Fatiha. Fakat da ya danganta ga zuruf na mamu. Ka kalli zuruf na mamu, ka ga cewa bai hana ba, shikenan sai ka ainihin karanta. Allah ya sa mu dace.